Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai matuƙar muhimmancin gaske. Shirin da muka saba kawo muku a cikin wannan channel mai albarka na Kayan Hausa TV. So muna godiya da bibiyar mu da ake yi. Kafin mu shiga cikin bayani, muna cewa da Allah wanda suke sabbin zuwa ne, muna roƙon su da su danna alamar subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawa domin sanar da su sabbin bidiyo da zarar mun ɗora. Kar su manta, idan bidiyo ɗin nan ya burge ku, ko in ce idan bidiyo ɗin ya burge ku, so ku danna mana alamar liking, sannan ku yi mana sharing ɗinsa zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki, Facebook, WhatsApp da sauran wurare da kuke mu'amala da su. Muna godiya sosai. So wannan bidiyo ɗin namu, insha Allah zan mana wani bayani ne akan wata matsala da take faruwa, saboda na samu tambayoyi da yawa, wanda a cikin wani bidiyo da muka taɓa yi na bidiyon kai tsaye da muka yi na kwanan nan na yi wannan bayanin. So da yake bidiyo ɗin yana da tsawo shi wancan, amma na yi bayanai da yawa akan abin da ya shafi wannan matsala ɗin da ma wasu maganganu ɗin da yawa da na yi a kai. To amma abin da nake cewa, shi wannan bidiyo ɗin a matsalar ita ce matsalar raguwar watch hours da kuma subscribers. Mutum zai ga mutanen da suka yi masa subscribers suna raguwa, sannan zai ga watch hours kullum ana kallon bidiyon sa ana, ko kuma ya ga watch hours ɗinsa suna raguwa, alhalin kuma kullum zai ga ana kallon bidiyon sa, amma kuma sai ya ga wato gashi mintuna ma suna raguwa, sai ya rasa me dalili. To shine zan karanta mana dalilan abubuwan da suke kawowa wannan matsala ɗin guda biyu, yanda mutum zai yi ƙoƙari ta wannan hanyoyin ya zama ya magance su da kanshi ba tare da ya nemi tallafin wani ba. Shi yasa na ce zan yi wannan bidiyo ɗin don in tallafawa musamman wanda suke ta ƙorafi akan cewa su channel ɗinsu akwai matsala da sauransu. To za su gane cewa matsalar daga gare su ne ko kuma daga kamfanin YouTube ne. So magana ta farko da zan fara yi a kanta shine matsalar raguwar subscribers. Subscribers, lalle za ku ga wasu subscribers ɗinsu suna raguwa a channel ɗinsu, ko kuma in ce wanda suke raguwa su sun san dalilin da yasa suke raguwa. Wato abin da yake faruwa shine, duk wanda ya ga subscribers ɗinsa suna raguwa, so musamman a ƙaramar channel, wannan an fi samun irin wannan matsala ɗin. So mutanen da suke farkon channel za ku ga suna son subscribers ne ko ta kowanne hali ma, suna son su dai su ga sun tara mutane a channel ɗinsu. Kuma in dai ka ce za ka tara mutane ta kowanne hali, za ka samu matsala. Ko da ka samu mutanen, ko YouTube su ƙi su karɓar channel ɗin, ko kuma ya zama mutanen sun sauka. Akwai mutanen da za ku ga suna cewa wai ni ina da Gmail guda kaza, kai ma in kana da Gmail guda kaza ka turo kai mun subscribers guda kaza, ni ma in ma guda kaza. Wannan kuskure ne. Ko da an yi komai jimawa, wannan subscribers ɗin da aka ma za su sauka ne. Ko kuma kai akan kanka ka dinga buɗe Gmail kai cewa kanka subscribers, gaskiya wannan ma kuskure ne. YouTube za su baka matsala. Da haka mutum ya kiyaye, ya gane cewa shi samun subscribers wani abu ne wanda yake mai sauƙi, samun watch hours ya fi shi wahala. Da haka wannan gaskiya kuskure ne mutanenmu suke yi sosai. Mutum ya ce ni kai mun subscribers 10, ni in maka 10, ko in maka 5, kai kai 5, ko wani abu makamancin haka. Ko kai ta buɗe Gmail ka dinga yi wa kanka. To in ka yi wa kanka subscribers, watch hours fa ya za ka yi? Shi ma za ka kunna ne kai ta kallo? To gaskiyar magana, duk wanda yake YouTube, yake harkar YouTube, to ya kamata ya gane cewa shi samun subscribers ta irin wannan hanyoyin lalle kuskure ne. Sannan akwai wanda za ku ga suna samun subscribers har wai sayarwa ma ake. Ni ban ma san ya tsarin nan yake ba. In ba ka da subscribers ko ɗaya, wani kawai in ya je maka wasu 'yan hige-higen sai ka ga subscribers ɗinka da yawa. To ai da a banza, tunda ba za su gani abin da kake ɗorawa ba, kawai hoton abin ne. Da haka gaskiya duka 'yan uwa masu harkar YouTube su kula da wannan, su kiyaye, lalle su kiyaye. Tsari ne wanda YouTube ba sa son shi, kuma wannan zai iya haifarwa da channel ɗinka matsala na ko a rufe channel ɗin ma gaba ɗaya, Ko kuma subscribers naka duka su sauka, ko kuma ka yi shi abin da kake so a kalla ko ka fara samun kuɗi, so kuma ka ga abin kowanne ya ci tura. Za ka ta shan wahala, ka ta ɗora bidiyo, kuma ƙarshe ya zama ka zo ka samu matsala. Da haka wannan matsalar ita ce ta fi kawo raguwar subscribers. To akwai kuma wanda ba sa yin wannan, amma kuma duk da haka za ku ga cewa subscribers ɗinsu yana raguwa. So abu na biyu wanda shine yake kawo raguwar subscribers, ƙaramar channel wacce take ƙarama ce. Lokacin da ka fara ɗora bidiyo, kullum ƙoƙarin da kake kana dubawa ne ka ga cewa nawa ne suka hau. To garin duba ne nawa ne suka hau, wani ya danna maka subscribers, ya danna ma subscribe. So amma sai bayan ya ga bidiyon kenan. So daga bayan ka sake tura masa wani bidiyon, kai wani sharing ɗin, sai ya sake dannawa. Kaga ya danna, maimakon ya ƙara to sai ya zama ya rage, wanda ya ɗin ma sai ya cire. To channel ɗin kowa tana da wannan matsala ɗin na wani ya maka subscribe, kuma gobe in ka sake tura masa wani bidiyon, maimakon ya gani ka yi magana cewa a danna subscribe, shi tsammaninsa kullum ma za a danna subscribe ɗin. Da haka abin da ya kamata mutum ya gane shine samun subscribe wani abu ne wanda yake a sai mutum ya yi aiki ta ɓangaren sharing ɗin bidiyo. Sannan raguwarsa kuma, musamman a farkon channel ɗin mutum da yake mutum kusan idonsa kullum a nan yake, to gaskiyar magana ya gane cewa a matsalar ba a nan take ba, wato a wajen rage wannan ne, wato wajen rage wajen sharing ne. Akwai mutanen da ba su fahimci cewa dannawa sau biyu yana haifar da cire subscribers ɗin ba ne. Don haka insha Allah ina fatan wannan za ku gamsu da wannan. Sai abu na biyu, abin da yake kawo raguwar watch hours, shi ma akwai dalilai kamar yadda na karanta muku dalilin da yasa subscribers suke sauka. So wancan kuma kaɗan ne daga ciki, na san akwai wasu hanyoyin daban-daban wanda suke sawa subscribers ɗin su sauka. So shi kuma watch hours, abin da yasa za ku ga wani lokacin yana sauka, akwai wata matsala. Na farko, kamar mutanen da suke ba da channel ɗinsu wai a siya musu watch hours, wanda wannan kuskure ne shi ma. To gaskiya ko da ka saka wannan, ko da ka gan su a kan fuska waɗanka, to na banza ne, kuma wata ran za su iya sauka gaba ɗayansu wannan na bugin. Da haka mutane su kiyaye yin wannan surkullen don su samu watch hours. Watch hours, abin da YouTube suke so shine ka tura bidiyon ka, ka yi sharing ɗinsa, ka ɗora shi a YouTube, mutane kawai su gani. Shine za ka iya kai sharing ɗinka ta kowanne janibi, za ka iya kai sharing mutane su gani, tunda abin da suke, duk abin da muke a YouTube nan suna gani. To da haka ba ka da buƙatar ka ce za ka sai subscribe ko ka sai watch hours, wannan duk kuskure ne. Mutane su gane wannan. Sannan kuma abin da ya fi yake rage wahala, abu na biyu kenan, shine idan kana da channel kana ɗora bidiyo ɗinka sun daɗe su ta daɗe sosai, kuma ka kai aƙalla kusan ka haura shekara guda. Kamar yadda kuka sani, YouTube shekara ɗaya suka ba da, wanda ya shekara ɗaya ba a fara biyan shi ba, wato bai cika gama wannan ƙa'ida da suka ce a yi ba. In dai har kai wata guda baka cike wannan ƙa'ida ɗin ba, to za su rage ma wato wannan wata da ka samu na wajen wannan shekara ɗin, za su cire shi. Misali, ka buɗe channel ɗinka ta yi shekara 2 kana ta ɗora bidiyo, so amma ka ga su yanzu na shekara ɗaya suke buƙata. Ka samu watch hours ɗinka a shekara guda ko to iya wanda ka samu na ƙarshen wannan na wannan shekara su za su yi amfani da su. Don haka duk wani bidiyon ka da ya zama wajen wannan shekara ɗin, za su dinga rage wannan watch hours ɗin. Amma wannan kar ku damu, kar ku ga cewa kamar wannan wata matsala ce. Ba matsala ba ce. Za ka ci gaba da subscriber idan ka fahimci wannan ka haura shekara guda, to daga nan kuma za ka dage da ƙoƙarin wajen ɗora videos mutane su gani a cikin wannan shekara ɗin kenan. Ko da shekara ta uku ce, akwai channel da ta yi shekara 3 fiye da haka ma, sannan kuma an zo an karɓi channel ɗin lafiya lau tana amfani. Da haka ina fatan wannan abubuwan da na yi bayani a kai, a 'yan uwa YouTubers sun gane su, sun kula da su, za su kula da su sosai don magance matsalolin kan YouTube ɗinsu. Wannan na yi ne saboda an yi min wannan tambayoyin da yawa, shi yasa shi kamar bidiyon da muka yi na kai tsayen da muka yi na Asabar ɗin waccan da ta wuce, su za ku ga cewa Mun yi ne akan wannan matsala ɗin, duk da cewa mun tattauna abubuwa da yawa, tunda akwai wanda suka yi tambayoyi da yawa. So amma wannan matsala ɗin tana da matuƙar muhimmancin gaske. Ga wanda bai ga wancan bidiyo ɗin ba, tunda yana da tsawo, to shi yasa nace zan shirya wannan bidiyo ɗin. Ina fatan wannan bidiyo ɗin ya burge ku sosai. Ina muku fatan alkhairi. Na so a ce na dinga ɗan nuna muku a yanda abubuwan suke, to amma insha Allahu ina fatan za ku ci gaba da bibiyar mu a wannan channel ɗin na Kayan Hausa TV. Ku ci gaba da bibiyar mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.